Mata, duk wanda Allah ya ba mu haƙuri, amma kuma Allah ya ce fasbir sabran jamila, ka yi haƙuri, haƙuri mai amfani. Ba wa komai aka ce ka haƙuri a kai ba, a haƙuri mai amfani. Duk mutumin da yake wulaƙanta mace a matsayin ya ɗauke ta ba ta da gata, har wani ka jana ce to ba ki san gidanku ba ne, ki sai gidanku mana, wannan matsayatan iyayen naki ba na san da ɗauko ki ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan masu arziki ko akwai mai irin wannan. To irin wannan haƙurin ba mai amfani ba ne. Haƙuri mai amfani shine haƙurin da an maka laifi an baka haƙuri, ana ganin darajarka, to shine haƙuri mai kyau. Wancan yanzu daga ɗan wani saɓanin to ke haƙuri, to kaga san darajar kenan, to irinsa shine ake haƙuri. Saboda haka akwai masu haƙuri maza, akwai masu haƙuri mata. Alkhashi wal khashi wal khashiat, akwai masu tsoron Allah maza, akwai masu tsoron Allah mata. Akwai masu tsoron Allah. Yi tsoron Allah ba a tsare mutum ka ce kai za ka sa yi tsoron Allah. Tsoron Allah Allah ne ke ba mutum, kuma jagoran tsoron Allah shine ka san Allah. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, haka Allah ya ce. Masu tsoron Allah su ne wanda suka san Allah. Idan baka san Allah ba, kace za ka ji tsoron Allah, to ba san wani irin tsoro za ka masa ba. Tsoro irin na zaki ko irin na kura? Tsoron Allah ya kamata ka san me tsoron Allah. Kisa Allah da kansa ya ce jahili ba tsoro, ba shi ne mai tsoron Allah ba. Ba za ka ji tsoron abin da baka san yadda ake tsoronsa ba. Amma kana da ilimi, ka san Allah, to ta nan za ka fahimci tsoron Allah. Shi za ka fahimci ta dokoki na addini wanda mai ilimi zai sa da wanda jahili zai sa, sai gaba irinsu ɗaya ba. Yanzu jahili ya ɗauka tsoron Allah ne ya tsare matarsa a gida, ce ba inda za ki fita min Lahadi, min al-mahadi ila Lahadi. Fitan mace iri uku ne: fitanta zuwa duniya, fitanta zuwa gidan miji, sai zuwa makabarta. Ba za ki je unguwa ba, ba za ki mu'amala da mata makota ba, ba za a shigo cikin gidan a yi mata su yi raha su yi shewa. Ya ce me wannan? To shiga ɗaki ki kulle, shiga ki kulle, karin ƙara jin dariyarki. Kaga shi yanzu da yake jahili ne, a gurinsa aikin me yake yi? Aikin tsoron Allah, aikin tsoron Allah. Amma mai ilimi zai haka? Ba haka ne yake tsoron Allah yake ba. Shi sa ba a jin tsoron Allah da jahilci. Allah bai ce jahili na jin tsoronsa ba, sai ce masu ilimi suke jin tsoronsa, don su suka san menene tsoron Allah. Saboda haka ka nemi ilimi tukunna na sanin Allah, sannan ka san yadda ake tsoron Allah. Wannan kenan. Sannan kuma akwai almutasaddiqin wa mutasaddiqat, akwai masu yawaita yin sadaka, maza da mata. Wani sadaka ce za ta kai shi aljanna. Wani mutumin akwai sadaka jama'a, akwai sadaka, har an san shi a unguwa mutumin ne mai sadaka. Akwai sadaka. Wani duk juma'a sai ya yi sadaka, wani duk sati sai ya yi sadaka. Saboda haka akwai sadaka, akwai masu sadaka maza, akwai masu sadaka mata. Cikin matan sahabbai ana samun wanda suka fi mazajen su kuɗi, sai su yi sadaka, su yi sadaka har su ba mazajen nasu ma. Sannan kuma akwai masu azumi maza, akwai masu azumi mata. Wani Allah hore masa yin azumi. Yanzu akwai mai azumi duk Litinin da Alhamis, wani ba zai yin azumi ɗaya wata ba ma. Ka gani? To an abin da Allah hore maka tayi ya zama shine sanadiyan samun aljannarka. Saboda haka kowa ya duba abin da Allah hore masa. Sannan akwai alhafizina furujahum wal hafizat, akwai maza da suka kame kansu ba sa aikata zina, Allah ka tsare mu. Akwai mata da suka kame kansu ba sa aikata zina, ba sa yi. Akwai mata ko masu aikata zina, Allah ka tsare. Saboda haka babu irin da babu.
To wani a garin kame kanshi da ba zai aikata zina ba ko ba za ta aikata zina ba, ta yi wa dalilin wannan ne Allah zai daga darajanta ya sa ta aljanna. Akwai maza masu yawan zikiri, akwai mata masu yawan zikiri. Saboda haka su ma Allah ne zaɓe su. Wani za ka same shi kowace rana yana tare da ƙur'ani, yana yawan karanta ƙur'ani, yana yawata zikirin Allah. Wani sai wani bai zikirin Allah ba. To kaga mai zikirin Allah kuwa, zikirin Allah yana daga cikin siffofin da ke ɗauka mutum duniya da lahira. To da akwai masu zikirin Allah maza, akwai masu zikirin Allah mata. Saboda haka irin wanda Allah ya hore maka, ɗan uwanka ko abokin zamanka ko matarka, ba za ka sai dole sai ya irin naka ba. Wani za ka samu Allah hore masa sallar dare, duk daren duniya sa tashi ya sallah, amma sai ce zai tilasta matarsa ita ma zai ta zama irinsa. Ana yin haka? Mai ilimi zai haka? Mai ilimi zai haka ba. Bai san ko a nan group da ke ko a nan take ba. Zai kudaitar da ita sallar dare tana da muhimmanci, ki tashi ko raka biyu ki mana. Amma mutum mai da ilimi yana jahili sai hada da zagi ma. Ke wace irin jaka ce? Ana sallar dare maza suna tsaye, ke kina kwance, ba abin da kike bayan da aikin bacci, kaza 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 hit ki zashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda ya kai sallar dare, amma matar suna aiki tana bacci. An sai da Aisha ko an zai sujada an ture ta kafar ta yasa sujada. Ya taba zagin ta? Ya taba ce ki tashi me yasa ki baki da imani? To kaga ilimi kenan. Shi sa akwai bambanci tsakanin mai ilimi yanda zai horo da horon jahili. Da horon jahili. Saboda haka inda mutum ya abin da Allah hore masa ɗin nan da muke magana, kowane mumini yana da akalla guda ɗaya zaka samu shine wanda Allah hore masa zai tafi aljanna. Sai na Abubakar Siddiq, manzala sama na cewa kowane mumini zai samu sunansa a ƙofar gidan aljanna, aljanna mai tarin ƙofofi, ƙofar jihadi, ƙofar sadaka, ƙofar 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 ga sunan kowa inda ya kore a nan za a kira shi, ƙofar masu azumi, ƙofar masu kaza, kowa inda ya kore nan za a kira shi. Sai manzo Allah, sai na bakar tambayi manzo Allah sama, yanzu a cikin mu akwai wanda zai samu sunansa a fiye da ƙofa ɗaya? Sai ce ga ka, ai kai duk kofofin nan guda takwas ba wanda zaka tafi baka samu sunanka a gurin ba. In ya ce zai shiga ta ƙofar azumi, dama shi mai azumi ne. Ta ƙofar jihadi, shi mai jihadi ne. Ta ƙofar sadaka, dama shi mai sadaka ne. Ta ƙofar masu haƙuri, dama shi mai haƙuri ne. Eh, ta ƙofar, ta ƙofar, ta ƙofar, ta ƙofar shi ne. Amma ta yi kake da wannan ƙofa ce a sunan ka na wancan, ba ka cikin masu haƙuri, amma kana cikin masu azumi. Ko ba ka cikin masu azumi, amma kana cikin masu sadaka. Saboda haka sai ka zagaya. Manzo Allah sama tsakanin wannan ƙofar da wancan kofan sai an yi tafiyar shekara 500. Yanzu ka zo masallaci ka samu an kulle wannan gate, ka zo ta nan, ai kaga za ka zagayo nan ne, ai minti nawa zai ɗauke ka? Ya wuce minti 5? To wani ta aljanna ce sai ka shekara 500 kana tafiya, shekara 500. Saboda haka jama'a, mu lura da bai wanda Allah ya mana. Menene Allah ya hore min, sai in riƙe shi da kyau. Manzo Allah sama ce amma zan ba ku shawara ko abu guda uku. Yace cikin ayyukan, ya ce ayyukan musulunci suna da yawa, ka tsara. Yace bari in ba ku shawara ku tsara guda uku. Ku ɗauki na safe, akwai cikin na safe abin da ake so a yi da safe, to ka samu wasu sai ka riƙe su kana yi. Ana ganewa? Manzo Allah ke ba da wannan shawara. Yace akwai cikin ayyukan da ake so a yi su da bayan la'asar zuwa faɗuwar rana, to ka samu wasu a ciki sai ka riƙe. Nan ma ka kana gurin.
Akwai waɗanda ake yin su a cikin dare kafin gari ya waye, to nan ma ka samu sai ka ɗan riƙe. Sai ce Allah Maɗaukaki subhanahu wataala yana son mutum ya samu aikin da ya doge a kai komin ƙanƙantansa. Ya fi ka kwaso ka zubar, ka kwaso ka zubar, in ka je maka yawa, a'a, ka tsara, komai yana son tsari. Ka tsara, ka zaɓi wasu daga safe wanda ake su da safe bayan sallar asuba, ka zaɓi wasu wanda ake su bayan sallar la'asar ka ɗan yi su, ka zaɓi wasu na dare ka ɗan yi su. To sai aikin ka tafi haka a tsare. Amma babban abin da za ka fara shi ne ka yi ƙoƙari abin da yake farilla ka riƙe shi. Sallah ɗin nan ka yi ƙoƙarin ka daina rasa raka an sallah. Wannan shi ne babban assignment da ya kamata ku yi ko mu yi. Ka yi ƙoƙari ka daina rasa sallah. An ba ka daina rasa sallah ba, to duk sauran waɗancan ba za su make wanda kake so ba. Babban abin da za ka yi shine ka yi ƙoƙarin ka kana sallah akan lokaci, kana sallah mai kyau, kana sallah a cikin jam'i. To Allah taimake mu.